Bismillahir Rahmanir Rahim. Yi wa kai kashi na 76. Mami ta ɗauki ruwa tana bawa Kaira a baki tare da buga bayanta ta ce, "Baby, ba kya ji sai da nana ki dariya idan kina cin abinci. Magana ba ta da kyau idan ana cin abinci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hane mu da cin abinci ana magana, amma ke sai kina dariya." Ruwan ta sha tana sauke numfashi tana raurau da idanunta ta ce, "Ba zan ƙara ba, kin ji mami?" Mami ta ce, "Baby, inda ba kin bi daɗin ki kin gaishe da su Baffa." Kairi ta ce, "A'a mami, gobe zan je sai na wuce can gidan su Anne, daga can da tafi na leƙo gidan su Sala." Mami ta shafa fuskar ta ce, "Okay, Allah ya kai mu, maza sha abincin." "Allah mami, na ƙoshi." Falo suka dawo abinsa suna hira cikin nishaɗi da ƙaunar junansu. A can gidan Abba Aminu tare suka haɗu a kan dining area suka yi dinner. Kausar dai a tsorace take da Ammi ganin yadda ta tsare gida. Kairu goma tana yi ta mamami sallama ta haye bene ta yi shirin kwanciya ta kwanta. Can cikin bacci ta ji Shatima cikin jikinta ya kanainaye ta yana sumbatar ta. Idanunta ta buɗe tana kallon sa yadda yake wasa wasa da ƙasan cinyoyinta. Baki ta zumburo tana kiransa "Daddy na." Murmushi yana sumbatar lips ɗinta. A natse amsa, "Na'am my baby, na tashe ki ko?" Kai ta ɗaga tana yin lamo a jikinsa tana sauke ajiyar zuciya. A kunnen da ya raɗa mata, "Babyn ruhin ta, ɗazu kin yi tari da yawa ne eh?" Ya tambaye ta yana shafa wuyanta ya sumbaci idanuwanta wanda suke cike da bacci. Kallon su tai tana murmushi ta ce, "I love you my ruhi." Murmushi yana shafa ƙasan marar ta ya ce, "I love you my baby." "Love you too my baby. Bari da je na kwanta, ki bacci da yawa." "Okay baby ruhin ta." Kai ga yadda ta ɗaga tana janye rigarsa tana kissing na face ɗinta. Ta ɗago kanta tana kallon sa ta ce, "Good sweet daddy na. Ruhi na, bye, sweet dreams." Murmushi ɗauke akan fuskar sa ya janye daga jikinta ya gyara mata kwanciyarta ya lulluɓe ta da duvet ya shafa fuskar ta ya juya cike da ƙaunar ta ya fice. Idanunta ta zuba masa har ya fice ya rufe mata ƙofa. Murmushi ce tana lumshe idanunta. Mami kallon sa ta yi ta ce, "Mi Amu, don Allah ka je wajen baby, wallahi yarinyar nan tana buƙatar ka. Ai ta yi haƙuri kusan wata ɗaya ba ku ga juna ba, ni dai na yafe, a je a kula min da baby." Ɗaukan da Shatima yana murmushi yana kallon girman cikin da masha Allah da figigiyar rigar baccinta. Ficewa ya da ita zuwa ɗakinsa. Kallonsa ta ita ce, "Wai me haka? Ina za ka kai ni ne? Ina maka magana kana wani abun daban." Gira ya ɗaga mata yana murmushi ce, "Na je na mata sallama a ita ma koro ni tai. Kina tambaya na ina zan kai ki? Ɗakin mijinki mana." Mami ta take ƙirjinsa ta ce, "Ba wani nan wallahi, ba ta koro ka ba, kawai ni dai ka sauke ni." Bakin sai manna akan nata. A haka ya tura ƙofar ya shige falon sai ya rufe ƙofa ya wuce bedroom. Can wajen Abba Aminu yau Kausar ƙofar da ta rufe Abba Aminu an gama shirin bacci aka je aka ma Ami, sai da safe aka wuce ɓangaren amarya Kausar. Har ya gaji da dukan ƙofa take budewa. Ami tsabar dariya har kusan fadowa ta daga kan gado ta miƙe ta sauko daga gadon ta zo ta buɗe ƙofar. Har yanzu yana tsaye yana kiranta. Ami ta sheƙe da dariya ta ce, "Dan Allah ka bar 'yar mutane har ta warke. Kai yanzu saboda Allah baka jin kunya, ɗiyanka su jiyo ka kana wannan abin ne zubar da girma." Cikin hasalar da Kausar ta saka shi ya nufo ƙofar. Ami yana faɗin, "Abida, yaushe na zama ɗan iska a wajenki? Ni kike wa dariya da faɗa min yara kar su ji ni? Kwartanci na zo ne, kwartanci na zo ne?" Ami ta kyalkyale da dariya ta ce, "Ok, ci gaba da bugun ƙofar," ta faɗa tana masa gwalo. Ta yi saurin shigewa ta mai da ƙofar ta murzaki. Bugun ƙofar yana faɗin, "Ki buɗe idan ba tsoro ba." Banza ta masa ta koma ta kwanta tana share hawayen fuskarta da tsantsar kishin da yake cin zuciyarta. Da gaske kishin mijinta take, haƙuri kawai take yadda kamar yadda mami ta tarsasa ta. Washe gari ma haka Kausar ta rufe ma Abba Aminu ƙofa. Sai ranar na uku ya ratsa ta ta ci gidansu duk da bai kusance ta ba saboda ɗinki. Ta sha matsa. Yau Maryam da angonta Usman suka wuce Kaduna. Ita ma yau din bai ɗaga mata kafa ba, ya amshi budurcinta cikin so da ƙauna. Ta sha sanya albarka da kyauta ta musamman cikin so da ƙauna. Ya yi jinyar a barsa yana binta a sannu. Cikin kwana 4 ya gama jinyar aka sake tishi. Nan ma ta zuba masa shagwaba. Kai yau satin ta ɗaya Jigawa, yau kuma ta su wuce da Shatima zuwa Abuja. Zuwansa zamansa zama ne mai ban sha'awa da girmama junansu. Shatima yana ƙoƙarin kau da kansa daga Kairi idan mami tana wajen, haka ita ma Kairi tana kiyayewa. Duk tsawon kwanakin da Shatima bai taɓa keɓewa da ita ba, sai idan ya je mata sallama zai kissing nata ya ɗan shafa ta.
Yana famar zuba mata shagwaɓa. Mafi yawanci tare suke zuwa wajen aikin Mami, ko ta tafi gidan liman ko a nan, sai yamma ta dawo. Ta je gidan Abba Aminu ta wuni, ta sha mamakin ganin Kausar ya aura bata taɓa sanin aure ba, auren ba ma, dan Mami bata faɗa mata ba, haka daɗin ta ba, Maryam ma bata faɗa mata ba. Kausar dai ta ce mata za ta yi aure ta waya, amma bata faɗa mata Abba Aminu za ta aura ba. Sai yamma likis Kairi da Shatima Malik ya kai su airport. Kai da har da kukanta na rabuwa da Mami, sai da ta ga Mami ta ɓata fuska da ya shiru suka yi sallama. Mami ta haɗa mata lafiyayyen magungunan gyaran jiki, ta rubuta mata komai. Ta san a hakan ba za ta tsaya ta mata bayani ba, kunya. Har zuciyarta yanzu kallon Kairi take yarta, babu abin da ba za ta mata ba. Ana magarib suka shiga Abuja, komai fes a gyara. An tashi ta turo Ilham ita da Hauwa mai aikin ta gyara ko ina, an yi musu girki mai daɗin gaske. Bayan sun yi wanka sun yi sallah suka ci abinci. Kairi na gina sa na jikinsa suna kallon TV, shi kuma yana amsa waya jifa jifa. Yau dai mutanen kamar za su cinye junansu, an jima ba a haɗu ba. Ba ƙaramin haɗin kai Kairi ta basa ba, suka jiyar da junansu fiye da tunanin mutum. Bayan sun nutsu sun yi wanka, Kairi tana kwance saman ƙirjinsa tana shafa sumar kansa. A shagwaɓe ta kira sa "My Ruhi." Gashinta wanda yake da danshin ruwa ya shafa yana sumbatar gashin, ya amsa da "Na'am bebin ruhinta." Daɗi na, ya aka yi in sake narkewa a jikinsa ta yi tana kallon ƙwayar idanunsa. Shagwaɓe ta ce, "Daddy na, ya maganar ci gaba da karatu na? Please, ina so na ci gaba, ka ji daddy na?" A kaikaice ya kalle ta yana shafa kanta yana lumshe idanunsa, ya furzar da iskar bakinsa a natsaccen ƙasa ya furta, "Okay, na ji, bari har maminki ta haihu ina sane koke." Cikin farin ciki ta sake maƙale shi tana kissing bakinsa. Sakin bakinsa ta yi tana mai da numfashi ta ce, "I love you my Ruhi daddy na. Na gode, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka, Allah ya kare mana kai daga dukkan sharrin abin ƙi." Murmushi yana amsawa da "Amin ya rabbil izzat my baby." Suna rungume da juna suna hirarsu ta soyayya, hannayensa na taɓe-taɓe. Kausar Abba Aminu bai ƙara kusantar ta ba sai da Ami ta amshi girki ta fita ya dawo kafin ya ƙara samu ya kashe arna. Wannan karan ma ta ci wuya, daga shi ya fara lallaɓa ta har ta fara sabawa. Tana ba da kai bori yana hawa. Maryam ba laifi, an saba ana shagali. Shatima satinsa 2 a Abuja saboda aikin da ya riƙe shi a can kafin ya dawo Jigawa. Sun sha soyayya ba kaɗan ba wannan karan. Lallai Kairu na son Daddy da yawa, kamar yadda shi ma yake son ta da ƙaunar ta. Sannan a hankali kwanaki suke tafiya, yayin da kwanakin rayukanmu suke ƙara ragewa. Cikin ikon Allah Mami cikinta ya shiga watan haihuwa. Dole Shatima ya fasa tafiye-tafiye har Abuja, ya dakata sai matarsa ta sauka lafiya. Babu abin da bai siya ba na haihuwa. Ɗakin da yake facing ɗin da Kairi suka shaƙe da kayan baby da dukkan abin da za a buƙata. Kairi a gaji take driving, tana sanye cikin wata jallabiya green colour, ta ja stone, buɗaɗɗiya ce, masha Allah ta yi kyau. Wani irin zazzaɓi take ji a jikinta ga kasala tunda Shatima ya tafi yau tsawon kwana 13 ba ta da lafiya. Ɓoye masa take idan suna waya saboda kar hankalinsa ya rabu biyu. Ga Mami kullum cikin jiran haihuwarta ake, idan nan ba ta da lafiya ya sani hankalinsa zai rabu biyu. Horn take a bakin katafaren gate ɗin gidanta, tana zura hannunta cikin ledar shopping ɗinta, ta ciro robar ice cream ta buɗe, ta ciko spoon ta kai bakinta. Daidai lokacin mai gadin ya buɗe mata katafaren gate ɗin, ta danna hancin motar ta cikin gidan tana sauke numfashi. Tana gama parking ta jingina jikin kujera tana shan ice cream ɗin. Tana shanye roba ɗaya ta buɗe motar ta fito, tana ɗaukar ƙaramar ledar ta fito da siyayyar da ta yi ta ajiye. Nan ta nufi cikin gidan. Hauwa na mata sannu da zuwa. Zama ta yi akan sofa tana faɗin, "Hauwa, don Allah ledoji na waje kwaso min, zazzaɓi nake ji sosai. Ledar Dan Allah yajin kar ki saka mene ledar makanin ki dafa min. Dan Allah yajin kar ki saka magi da yawa, ki saka yar uku ya isa. Ki daka wancan ki riƙe wajen ki kina cin sa, wallahi na shekaran jiya amai ya saka na." Hauwa ta ce, "Sannu Hajiya, Allah ya baki lafiya." Aliya, sannu, insha Allah ba zan sake sakawa da yawa ba. Kin san daman wasu masu juna biyu ba sa son cin magi da yawa saboda yana saka su tashin zuciya. Wasu albasa, wasu tafarnuwa. Kairi ta ce, "Kamar ya juna biyu? Wa yake da juna biyu?" Ta tambaya hankalinta a tashe tana rarraba idanunta. Hawa ganin yanayinta ta gano bata ma san Akwai shigar ciki a jikinta ba. Duba da yanayin yadda ta shiga tashin hankali lokaci ɗaya ta ce, "Idan ke ce ba kya son cikin ne?" Kairi ta ɗaga kanta ta ce, "Wallahi ba na so. Ga mami can da ciki, haihuwa ko yau ko gobe. Kin san shekarun da ta yi kafin ta haihu? Shekaru sama da 22. Ni kawai aure wata 5 sai na ciki. Wallahi a'a, Daddy sai ya tsane ni." Ta faɗa cikin shashshekar kuka tana shafa cikin nata. Hawa kallon mamaki take wa Kairi ta ce, "Yaro yaro ne. Ya tsane ki dan kin samu ciki ko dai ya ƙara son ki da kulawa da ke? Ki daina kukan tunda ba kya so, ai yanzu ma baki da ciki. Kwaɗayin mama kwaɗayin makanin zuwar miki ne yayi." Ta faɗa tana miƙewa. Wayan Kairi ta ɗauki ruri, ganin mai kiran kai tsaye bata ɓata lokaci ba ta ɗaga tana saisaita nutsuwarta. Ta narkar da murya ta masa sallama. A nutse ya amsa ya ce, "Bebin ruhin ta kike? Ya na ji muryar ki wani iri? Kina lafiya kuwa, baby na?" Narkewa ta yi cikin kujera ta ce, "Daddy, ina lafiya, kawai na gaji ne daga shopping ɗin nake. Ruhina, ina mami na?" Murmushi ya ce, "Tana gida, gani na fito office." Kairi ta ce, "Daddy, wallahi a kasuwa na siyo makani mai shegen daɗi, gashi nan Hauwa za ta dafa min na ci da yaji." "Baby, yaushe kika fara irin wannan ciye-ciyen? To ki ba a sannu kar ya rikita miki ciki, kin ji ko?" Sumbata ta aika masa ta wayar ta ce, "I love you, sweetie love." "Ok, zan kiyaye." Hira suka yi sosai ta soyayya, sun ja lokaci kafin su yi sallama da juna. Hauwa ta dafo mata magani ta ci da uban yaji, tana gamawa ta jiƙa tsamiya da shuga tana sha. Hauwa kawai dariya take mata idan ta tuna wai ba ta son ciki. Bata san tana da shi cikin ba. Sai da ta gama kwaɗayin ta sha paracetamol ta haye sama ta kwanta sai bacci. Da yamma Lilkis ta kira Shatima za ta je gidan Anta Aisha, ya barta ta ja Hauwa suka tafi. Yau Alhamis, tun asuba mami take famar naƙuda tana ɓoye wa Shatima, sai dai bata sani ba tuntuni ya ankare. Ba ta zato ya sunkuce ta ya fice da ita, da kansa ya yi driving Kairi Clinic and Maternity ya nufa da ita. Tana jin azaba haka ta jure, tana jinjina wa iyayensu, ta haka duk aka haifo su. Tsawon awa ɗaya bayan zuwan su hospital kafin mami ta haihu, wanda haihuwar da Shatima aka kusan yin ta, da ƙyar Anna da Anti Madina suka fitar da shi daga ɗakin. Wata kyakkyawar baby fara tas mai tsananin kama da Shatima ta faɗo. Anta da kanta ta yanke cibiya tana jinjina girman yarinyar. Sai mai jikin mami suka ga yana wani irin bari, zufa ta gama wanke mata fuska, tana wani irin nishi, sai ga kan wani kyakkyawan bakin yaro shi ma sak Shatima ya faɗo yana tsala kuka. Anti Madina da Anna sun gigice suka rasa wa za su gyara. Anna ta ce, "Madina, gyara yaran, bari na ji da Bilkisun. Sannan kin ji?" Mami ta jinjina kanta tana hawaye ta kalli yaran, wasu zazzafan hawaye suka zubo mata na tsantsar farin ciki. Sai da aka gyara mami da yaran tsaf, ana saka su cikin kayan sanyi masu sanyi masu kyau masu kauri ta da taushi. Madina ta ɗauki ɗaya, nurse ta ɗauki ɗaya suka fito. Mami kuwa aka sauya mata ɗaki. Indo Shatima, Anti Balaraba, Fauziya sun yi zuru-zuru suna jiran fitowa wanda zai ba su labari. Sai ga Madina riƙe da baby, nurse bayan ta ita ma da baby. Shatima ya miƙe tsaye yana murza idanunsa ya ce, "Madina, yara biyu nake gani, na waye?" Fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Naka Shatima, ga sunan mace da namiji, jairan yara, ko su ɗan kwaso kamar mu, duk kai suka biyo. Macen ce kawai ta samu farin Bilkisu. Dan baby boy farin ma ya ƙi mana karasa." Inno ta rangada guda tana amsar baby ɗin tana yaba kyan yarinyar jajir, sai lasar bakinta take tana harba kafafunta. Madina ta miƙa wa Shatima baby boy ɗin, ya amsa cikin tsantsar farin cikin da bai taɓa jin irinsa a duniya ba. Idanunsa ya ƙura ma yaron, babu wani abin da ba nasa ba a jikin yaron. Bakinsa ya manna akan kunnen yaron, ya masa kiran sallah tare da kalmar shahada, ya masa addu'a, ya ɗago ya sanya ya dabino bakinsa ya tauna ya tofa masa a bakinsa. Zaune ya yi ƙasa kan tiles, hawayen farin ciki yake yana kallon yaron cike da wata irin fitinanniyar ƙaunarsa. Ino ta amshi yaron ta ba sa macen ita ma, yadda ya ma ɗan uwanta haka ya mata, ya manna ta a ƙirjinsa ya nufi ɗakin da aka kwantar da mami, burinsa ya ganta ya ga lafiyarta. Masha Allah. Kwance take idanunta lumshe, Anna na zuba mata farfesun hanta da koda. Ya tura ƙofar ya shigo, bakinsa ɗauke da sallama. Anna ta amsa sallamar Tana faɗin, "Abdallah, barka barka, na yi kishiya da miji lokaci ɗaya. Allah ya raya mana su akan tafarkin addinin Musulunci. Yawa tun da ka shigo, don Allah ta samu ta ci farfesun, ga kunun an kanwa ya ji citta da kanumfari ta sha, ko yaran sa samu ruwan mama." Shatima idanunsa kan Mami, fuskar shi ɗauke da murmushi mai ƙayatarwa, ya ce, "Amin amin Anna," ya faɗa yana jan kujera ya zauna dab da gadon. Anna ta zuba kunun ta farfesun ta ce, "Don Allah a matsa ta ci Abdallah, mu ga 'yar farar kishiyar nan tawa mai kwaɗayi." Ta ƙarashe maganar tana amsar bebin, fita ta yi da bebin a hannunta. Masu sauraro, ma ɗa kashi na gaba.